Bismillahir Rahmanir Rahim. Amira da Adam. Kashi na 13.
Daga lokacin ta fara baiwa ita duk wani sirrika na tsafinta. Sosai suke wahala har ka shiga rayuwarsu. Ashe dai kai ne mai taimakon su, duk da cewa sun daɗe suna cutar da kai, amma ba su yi hakan da gayya ba ne, don hata mutuniyar kirki ce kowa ya shaide ta. Hakan ya sa lokacin da aka ji labarin mutuwarta sai da kowa ya mamaki, kuma daga lokacin ne aka dukufa binciken dalilin mutuwar tata. Sai jiya muka samu gaskiya ta bayyana. Lokacin da ka shigo rayuwar su Hatta, ta yi amfani da tsafinta don ka dinga jin tausayinsu, sosai kuma hakan ya yi tasiri a kanka. Tun daga lokacin ne kai kuma ka fara sintirin zuwa kai musu sadaka. Ganin haka yasa ta ƙara ƙarfin tsafin nata, akan har wata rana ka zo da kanka ka ce za ka ɗauki Haura a matsayin 'yar aiki. Lokacin da suka zo gidan sai suka tarar da matarka na ɗauke da ciki, kuma cikin nata irin mai saka mace kunci da masifu ne. Sosai Hatta ta yi niyyar halakar da cikin jikin matarka, don ta lura ba ta son zaman Haura a cikin gidan. Duk abin da matarka take yi babu saka hannun kowa, don kuwa dama laulayin ciki na iya zuwa da haka. Sai dai wasu lokutan Hatta na tura mata aljanu don su ƙara burkita ta. Duk wannan abin Bultuwa ba ta da labari, don Hatta ta ɓoye komai. Ganin irin azabtuwar da Haura take yi a gurin matarka ya sa Hatta dawowa cikin gidanka. Daga nan kuma ta fara kwaɗaitawa ‘yarta aurenka. Sai ta fara amfani da kai wajen daina jure komai na matarka. Abu kaɗan sai kai ma ka ɗauki zafi. Ana cikin haka Bultuwa ta gano komai. Hankalinta ya yi mugun tashi, jin wai Hatta ta samu wanda ya taimake su. Daga lokacin Bultuwa ta biyo iska ta zo gidan nan don hallaka mutumin da ya shiga gonarta. Ko da ta zo sai ta rasa ta yaya za ta aiwatar da komai. Dan jikinka da na matarka akwai aljanun Hatta, kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne ita ma ta tura nata aljanun. Duk wani abu da ake yi tana cikin gidan tana kallo. Ranar da abin ya faru kuwa, ita da kanta ta shiga jikin matarka ta ture Hatta. Bayan faɗuwarta ta shaƙe ta ba tare da kowa ya sani ba har ta mutu. Bayan mutuwa Hatta, kafin labari ya same mu, ita ce ta fara zuwa ta sanar mana da cewa ku ne kuka kashe ta. Mun zo da niyyar ɗaukar fansa, amma ganin irin mutuwar da ta yi, sai sarki ya ce dole sai an bincika dalilin mutuwarta. Haka muka ɗauki gawarta aka fara bincike. Lokacin Haura ta koma gida, sarki ya yafe mata duk abin da ya faru, amma da sharaɗin ba za ta ƙara barin cikin garin Garuk ba. Daga lokacin Bultuwa ta saka Haura a gaba, akan idan har tana son aurenka, to za ta yi duk wata mai yiwuwa har ka aure ta. Daga nan ta hure mata kunne har suka ƙara barin garin Garuk, suka dawo nan. Bultuwa ce ta yi maka kiranye har sai da ka je inda suke ka tafi da su. Daga nan ta ci gaba da wasan kura da kai har ka furta musu za ka auri Haura. Daga nan kuma ta ci alwashin sai ta raba ka da matarka. Sai dai hakan ba zai yiwu ba, har sai sun san inda Hatta ta binne sirrikan da ta yi maka, wanda idan matarka ta haihu komai zai wargaje. Baka san lokacin ba, don har kayan ɗaurin aure kayi. Wanda da an ɗaura wannan auren, da shi kenan kun gama shiga hannunta, daga ku har ita Haura ɗin. Da muka gano hakan sai muka cire aljanin jikin matarka, don shi yake tare da cikin. Haka kuma har aka samu ta haihu lafiya.
Bayan mai bada labari ya kai nan a bada labarinsa, Haura ta fashe da kuka sosai tana zagin Bultuwa da yaren Garuk. Ita dai Bultuwa bata cikin yanayi mai daɗi, dan har yanzu jini ne yake zuba a jikinta, don kuwa ta azabtu. Sosai Adam da Amira ke mamaki, wanda ita Amira har da hawaye. Shi ma Najib sai kallon Bultuwa da Haura yake yi kamar ya ga wasu halittu na daban. Khadija kuwa ji take yi kamar ta kamo shegiyar Bultuwa ta lakaɗa mata uban duka ko za ta huce. Amira ta miƙe tare da bebinta ɗaya ta shige ɗaki. Ita ma Khadija ta bi ta da namijin. Haka mutanen garin Garuk suka tattara suka tafi da Bultuwa. Adam ya ce a bar masa Haura zai zauna da ita. Zai ɗauke ta kamar ƙanwarsa. Lokacin da ya tambayi Amira, ita ma ta ce yi duk abin da ya dace ta yadda. Khadija ta ce ita dai tsoronsu take ji. Idan za su ɗauki shawarar ta kasa ƙara yadda da su. Amma Adam da Amira suka ce kar ta damu, Haura mutuniyar kirki ce. Haka rana suna yara suka ci sunansa na Hassana da Husaini, amma za a dinga kiransu da Salim da Salma. Sosai Haura ta kama kanta a gidan, yana yi bari na bari. Sai yanzu take ganin asalin halin Amira, wanda ta cika da mamakin abin da ya mayar da ita masifaffiya. Amira ta ce, "Ai shi shige babu abin da baya sakawa, amma irin nawa shine mafi muni. Allah kar ka ƙara jarrabta ta da irin wannan laulayin da zan addabi kowa." Haura ta amsa da amin. Sai da suka yi wata ɗaya da haihuwa, Adam ya saka Haura a makaranta bayan shawarar da suka yi da Amira. Sosai kuwa take ƙoƙari duk da yanzu babu asiri ko tsafi a jikinta, komai da kwakwalwarta take yin sa. Bangaren Nasiru da Nana kuwa, duk ta inda Nasiru ya biyo wa Nana, ta ƙi yadda su aikata abin da yake so. Gashi har yanzu babu wanda ya san suna tare. Amira ce ta kira Nana ta ce, "Nana, kina son Nasiru har yanzu?" Nana ta fashe da kuka tana cewa wallahi ina son sa sosai, kuma yanzu ban san abin yi ba. Amira ta bata haƙuri akan za ta gyara mata komai kamar yadda ta bata. Haka Amira ta taka ta je ta samu Umma da Abba, ta fara ba su haƙuri akan a warware komai na tsakanin Nana da Nasiru.
Amma Abba ya ce idan bata bar masa gida ba sai ya saba mata. Ya ce ai ko Nasiru ne kaɗai ya rage namiji a duniya, to sai dai kan Nana ta yi aure. Sosai Amira ta dinga santiri daga gidanta zuwa nasu. Ta kai sati ɗaya kafin Abba ya haƙura. Haka ma ta je gidan su Nasiru. Su kuwa ana zuwa suka ce dama ai su yaransu suna so. Kuma duk abin da yaran suke so to suna mara musu baya. Daga nan aka je kotu aka warware sharaɗin da aka yi, aka ɗaura auren Nana da Nasiru. Sosai Nasiru ya zo har gida yau Amira godiya, ya ba ta haƙuri akan duk abin da ya faru. Wata 3 da haihuwar Amira, ita ma Khadija ta haifo nata ɗan ƙato, namiji, mai kama da ubansa. Kallon ta ya cike da mamaki ya ce, "Haba honey, yanzu fi sabilillahi kina kallo fa aiki nake yi. Shine zaki ce na zo na karanta miki novel?" Amira ta kwaɓe baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Sabon littafin Khadija Candy ne fa, please. Ni dai ka zo kar a yi min nisa." Adam ya ce, "To ko dai wani cikin ne shi ma mai hana mutum sakewa?" Take Amira ta gwalalo ido waje tana dariya. Ta ce, "No, bashi zan karanta kayana. Ai bana addu'a na ƙara yin ciki irin wannan." Adam ya ce, "Allah dai ya sa kai yaran su ɗauki irin wannan masifar." Amira ta amsa da amin dai. Suna cikin hira sai ga Haura ta dawo daga makaranta. Tana shigowa ta gaisar da su a tare, tare da faɗin, "Kai, anti, yau fa bana gane kaina tsabar yunwa." Amira ta ce, "Gashi ko ban yi komai ba a gidan. Yaran nan sun hana ni sakewa, sai yanzu na samu suka yi bacci." Haura ta ce, "Haba dai anti, Allah zan iya faɗuwa fa ko ne kuka idan da gaske kike." Amira ta ce, "To ki kukan mana mu gani. Kin gani ma sai na je na taso su, su zo su kalli katuwar antinsa tana kuka, ko ya kika ce?" Sai lokacin Adam ya ce, "Wasa take miki, abinci na kicin kuma irin wanda kike so." Ba tare da tarsasawa ko takura ba, Haura da kanta ta ce tana so ta shiga addinin Musulunci. Ai kuwa Adam da Amira sun yi murna sosai, wanda sai da Amira ta bata kyautar wata sarƙa mai kyau, mai tsada. Bayan musulunta ta aka ce ta zaɓi sunan da take so, sai kawai ta ce Aisha. Sosai take jin daɗin zama a gidan, ita ma kuma ta sake sosai, kai ka ce dama a gidan ta taso. Nan dai Adam ya shigar da ita Islamiyya, sannan shi da Amira suna ƙara mata karatu a gida. Cikin ikon Allah Nasiru da Nana ko bayan aurensu babu yawan faɗan da suke yi, sai soyayya mai tsafta da suke shimfiɗawa kamar ba gobe. "Zo in tuna miki wani abu." Adam ya faɗa yana kallonta, ganin ta ƙi ƙarasuwa inda yake. Ya ƙara cewa, "Ranar da kika sa soja ya min duka, ina kika je ne lokacin? Ina kika gudu ne lokacin?" Adam ya kai magana yana dariya. Ita ma dariya ta tana ƙarasuwa ta faɗa jikinsa. Ta ce, "Ni dai dan Allah a dawo da abin da ya wuce." Adam ya ce, "To me siyar da kwaifa na ƙarshen layi?" Amira ta ɓata fuska, ta ce, "Allah zan yi kuka idan ka sake." Adam ya ce, "To naji, yanzu babu ajiyar komai ne a cikin?" Ya faɗa yana shafa cikin nata. Amira ta ce, "Please honey, dan Allah ka je ka nemo baba mai gadi ya dawo aikinsa." Adam ya ce, "Babu yadda ban yi da shi ba wallahi, ya ce ba zai ci gaba da aiki a gidana ba. Amma na bashi jari kuma na roƙa miki yafiya kuma ya ce ya yafe." Amira ta share hawaye ta ce, "To na gode honey." Haka ya dinga bata haƙuri har ya lallaɓa ta suka haura sama. Alhamdulillah, a nan littafin Amira da Adam ya zo ƙarshe. Na san za ku sha mamaki yadda labarin ya zo a haka. To ba komai ba ne sai yanayin labari. Ya Allah ka yafe mana kuskuren da ke cikin wannan labari. Alkhairinsa kuma Allah ya sada mu da shi. Da wannan nake muku addu'a a duk inda kuke. Shi S. Reza yana ƙaunar ku a duk inda kuke, Allah ya bar mu tare. Masu sauraro, duka-duka a nan wannan ɗan gajeren labarin ya dasa aya. To, idan dai na fuskanci labarin daidai, wani laulayin ciki na daban da ba a saba da shi ba, da kuma falalar yawaita addu'a a cikin gida. To, da fatan dai abin da yake cikin labarin nan na wa'azi ya wa'azantar da mu, abin da yake na kuskure da muka san muna aikatawa, za mu ji mu gyara. Azkar, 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 mu yi ƙoƙari mu riƙe azkar ɗinmu. Duk yanda muke sauri bayan kowace sallah mu yi ƙoƙari mu karanta Ayatul Kursiyu, Amanar Rasulu, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, ta ishe mu kariya a duk rana. Alƙawari ma fa Allah ya mana. Ayatul Kursiyu na idan muka karanta ta a bayan kowace sallar farilla, tsakaninmu da aljanna mutuwa ce kawai. Idan ba mu shiga aljanna ba, ba mu mutu ba ne. To me abin wahala? Gashi kariya daga miyagu. Mu dage. Duk wani abu da zai amfane mu sai shedan ya san yadda ya zo ya shiga ciki, ya ba mu wani lime uzuri na kada mu aikata wannan aikin. To, da fatan dai za mu dinga daure zuciyarmu, saboda ko da irin wannan za ta faru, Allah ma ya kiyaye. Dan duk wanda ya kiyaye, Allah zai kiyaye shi. To kan na cika ku da surutu, ni ba malama ba na a da kujeran malamai. Da haka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Sai mun haɗu a sabon labari nan ba da jimawa ba insha Allah.